Don ya kamata ma ku wakilta mutum ɗaya. Eh, irin duk wannan za a same su, sai je sayo muku kawai. Yin wannan ko a gida in kana da wuri mai sanyi, da shi da wancan duk za ka iya same.
Kafin a wuce, na ga wata abu ne kamar na fara.
Riƙe masa. Wannan abin da ka sani.
Yawwa, to malam, me fa'idodin? Saboda muna shan alayyahu mu ce a so, a so, a so, a so, muna sha ne amma ba mu san.
Wannan da ka gan shi nan, ka gan shi nan ya fi namu.
Na'am.
Wannan alayyahun ba? Ya fi nama. Sinadaran da ke cikinsa babu su a nama. Shi alayyahu. Eh, abunda masana suka ce kawai vitamin B12 ne babu a cikinsa. Amma nan ma B12 ɗin ba wai nama yake, yana vitamin B12 ma nama yana da shi, amma alayyahu nasa wato babu shi a bayyane kamar na nama. Amma kuma ya ce duk research ɗin da aka yi ba a samu waɗanda suka dogara da alayyahu an same su da matsalar vitamin B12 ba. Yace ana da buƙatar bincike ana. Shi wannan fruit ne. Leafy green vegetables ne wanda yake yana da tasiri a wurare da yawa. Musamman kamar sikila da matsalolin rashin jini a cikin jiki. Alayyahu yana da matuƙar tasiri a kai. Idan kana da ɗa mai sikila ko mai rashin jini, kawai abin da za a yi gwatensa za a dinga yi da gyaɗa da wake. An gane? A dinga gwatensa yau da gobe. Zai ƙara jini, zai magance nau'o'i na rashin jini daban-daban. Sannan kuma yana da antioxidant a cikinsa da yawa, waɗanda suke yaƙi da cututtuka. Akwai wanda ya rubuta The China Study, wani mutumin Amurka da ake ce masa Professor T. Colin Campbell, wanda ya rubuta The China Study, one of the most comprehensive book on nutrition ever written. Haka suka ce. A wannan century inda muke ci, ƙarni na 21 nan, ba a rubuta littafin nutrition kamar sa ba. Don shekara kusan 40 suka suna bincike akan ainihin nutrition. To a ciki ke cewa, idan ya ba da misali akan animal based foods, wato ma'ana abinci da yake fito daga ɓangaren nama na dabbobi, da kuma plant based food, abincin da ya fito daga tsirrai da ma'adanai, waɗanne ne suke sahun gaba a lafiya, waɗanne ne suka fi samar da cututtuka. Ya ce mafi yawan cututtuka na ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon kansa da sauransu, mafi yawa suna tsira ne a animal based food, amma ba samu su a plant based food, wanda suka samu daga ainihin ‘ya'yan itace, ganyaye da sauransu. Su kama sai dai su magance wancan ɗin. To shine ba da misalin, ya ce bari ba da misalin tsakanin alayyaho da nama in general. Ya kawo sinadaran da suke cikin nama gaba ɗaya. Ya kawo sinadaran da suke cikin alayyaho gaba ɗaya. Alayyaho ya girmi nama da sinadarai da yawa. Fikon da nama ya masa kan vitamin B12 ne shi kaɗai ɗinsa. Kuma ya ce an bincika waɗanda suka yi amfani da alayyahu babu ruwansu da nama.
Na'am.
Na tsawon lokaci ba a same su da ciwo na vitamin B12 ba. To wannan shine.
Taken karatun na alayyahu.
Yawwa, eh, gaskiya ba haka ake so a yi ba, kamar irin su alayyahu, irin su latas, irin su kabeji, duk waɗannan leafy green vegetables an fi so.
Taken magana na alayyahu ya fi nama ma ne.
Kar su wuce ɗan mintoci haka. Tun da lokaci ɗaya sun dahu. Idan suka yi ta dahuwa, sinadarai ne za su yi ta.
Kiyashi. Kiyashi.
Ya shiga kusa da
Yana bi. Yana ba su wuri.
Za su shige ka. Kana jin madobiya ko? Ga ta can. Za mu iso kanta, in muka iso sai ka kawo wannan tambaya. An fahimci wannan? To kar mu yi nisa, akwai wani itace a nan wanda
Zo karɓi kyamaranka.
Mu je.
Ta tsaya ne.